Lafiya.
Lahiya ne. Akramakallahu, har yau dangance da waɗannan shawarwari da kuke baiwa al'ummar ƙasa, ko in ce na waɗannan ƙasashe uku na yankin Sahel, a game da yadda ya kamata 'yan ƙasa su rungumi juna don a yi aiki tare, ko mu ce a gudu tare a tsira tare. Yanzu kuma bayan a baya an ɗauko wani ƙudurin doka da ake kira Article 12, wanda ya baiwa kalmar Hausa damar kasancewa yare na ƙasa da sauransu. To a lokutan nan kuma an ɗan yi cece-kuce sosai akan wannan, sai wannan ta shige. To kuma yanzu 'yan kwanakin ga mun ga wannan zancen ya dawo yana yawo akan shafukan sada zumunta. To menene za ku iya bayyana akan shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina godiya matsayin ɗan jarida da abokan aikinka. Yau muna 9 ga watan 1 shekara 2026 a miladi Isa alaihi salamu. To sai mu ce maka wai iyazu billahi. Na farko dai wannan maganganu da mun ga mutane makiya sun maishe su, saboda mun ɗauki abin makiya ne, saboda wannan magana ba wai magana Nijar ba ce, saboda maganar da taro ne da an kai na duniya wanda ya zamo an yi shi nan jami'a ta Burkina, tabbatar da za a yi aiki da halussa na Afirka. To sai an ka ga cikin halussa guda biyu na Afirka akwai harshen Swahili, akwai harshen Hausa. Sai aka ga harshen Hausa yanzu halin da ake ya mata ke na Swahili, sai an ka ɗauke shi. To saboda haka muna ganin ya kamata da a ce maka can Afirka sun yi alfahari da wannan abubuwa da ya faru. To sai kasance ita nan ƙasar Nijar muna da kusan halussa guda 11 dai misali waɗanda mun ka tabbatar da cikin kundin tsarin mulkinmu. To in ka ɗauki kundin tsarin mulkinmu, aya ta 5 ta yi magana akan halussan ƙasa. Ta ce al'ummar Nijar, ma'ana al'ummar ƙasar Nijar, kamar ƙasar Nijar kenan, ya kamata su san da cewa dukkansu gaba ɗaya suna da 'yancin su yi amfani da halussansu su duka, ma'ana kuma su yi amfani da su kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar ya ce. Saboda haka babu wanda ya wani daraja daidai da daidai an ka ce musu. To saboda haka doka ta rige ta haɗa su, ban ga wanda ya isa shi raba su ba. Nan da an kai magana cewa an kai ayi magana da harshe wanda yake yawa. A ka'idar duk duniya ana samun kowace ƙasa a ɗauki harshen da mutane suka yi. Misali, an ka ce maka mutumin da hito da Difa Barbarci yake ji, kai kana jin Zabarmanci, kuna da wata hudda. Shi ba Faransai yake ji ba, amma Difa suna jin Hausa, nan Zabarma suna jin Hausa. To wannan harshe na Hausa suna iya su haɗu dan shi faɗa mishi ga abin da nake so ga matsayina.